Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin ga kanun labaran duniya. Hukumar hana yaduwar cututtuka a Najeriya NCDC ta ce cutar lasa ta halaka mutum sama da 150 a wasu sassan ƙasar. Ƙasar Rasha na shirin aza hannu kan ma'adanin uranium ɗin jamhuriyar Nijar bayan shafe sama da shekaru 50 yana ƙarƙashin ikon Orano mallakin Faransa. Shugaban Alassane Ouattara na Ivory Coast ko Cote d'Ivoire ya bayyana aniyar tsayawa takarar neman shugabancin ƙasar a wa'adi na huɗu. Guguwar tsunami na barazanar afka wasu yankuna gabashin Asiya. To yanzu ga labarin yadda suke. Gwamnatin jihar Kaduna ta raba rukunin farko na gidajen da ƙasar Qatar ta gina don tallafa waɗanda ayyukan 'yan ta'adda ya shafa don rage musu raɗaɗin halin da suke ciki, wanda ya ƙunshi gidaje 500. Wakilinmu na Kaduna Aminu Sani Sado na ɗauke da ci gaban labarin.
Gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani shi ya jagoranci raba gidajen.
Haɗuwar mu anan ba wai biki bane kawai, wata hanya ce ta shaida waɗanda suka rasa mazajensu ko marayu ko kuma waɗanda aka raba da muhallansu sandira wannan rikici na 'yan bindiga a wannan jiha tamu mai albarka cewa ba a manta da su ba, wanda hakan zai kai mu ga sake gina jihar tare.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana sun bayyana yadda farin cikinsu ya kasance.
Sunana Rita Bello Bobo, muna godiya kuma muna farin ciki da wannan kyautan da muka samu yau. Mun gode wa Allah kuma representative daga Qatar Charity.
Sunana Muhammadu Awal Doka, sarkin malaman Giwa. Na ji daɗi ƙwarai da gaske game da karamci da mai girma gwamna ya mana. Kuma muna godiya ga wannan ƙasa da ta kawo wannan tallafi na gine-gine.
Sheikh Hamdi Abdu shine wakilin ƙasar Qatar da ta gina gidajen a wajen taron.
Raba waɗannan gidaje ga al'umma da kuma ƙaddamar da raba kayayyakin sana'a an yi shi ne da zumar inganta rayuwar waɗanda rikice-rikicen ya shafa. Dukan wannan aiki wata 'yar uwa ce ita kaɗai ta yi wannan, sunanta Aisha bin Talhal. In Allah ya yarda za mu fara kashi na biyu na wannan aikin cikin watan da za mu shiga.
Wannan dai shine karo na farko da jihar Kaduna ta ga irin wannan gudunmuwa domin inganta rayuwar waɗanda harin 'yan bindiga ya shafa. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
Hukumar hana yaduwar cutuka a Najeriya NCDC ta fitar da sanarwar ke cewa aƙalla mutum 150 cutar lasa ta yi sanadin mutuwarsu daga farkon wannan shekarar ya zuwa yau. Haka ma NCDC ta ce yawan masu karuwa da cutar ya haura kashi 18 cikin 100 saɓanin kashi 17 a shekarar bara. A yan taron bitar ɓannar da cututtuka masu saurin yaɗuwa ke haddasawa a cikin al'umma a ranar Litinin, jami'an NCDC sun ce bincike da aka yi yasa an gano jimillar mutum sama da 6,000 da suka harbu da cutar a yankuna 105 na faɗin ƙasar. Matatar hamshakin attajirin Najeriya na Afirka kuma Dangote ta janye ƙarar da ta shigar kan kamfanin albarkacin mai na ƙasa NNPCL kan batun shigo da man daga ƙetare, kamar yadda kamfanin dillancin labaru ta rawaito. Matatar, wadda ta nemi a soke lasisin da aka bai wasu kamfano na shigo da man daga ƙetare, ta kuma nemi a biya ta diyar dala biliyan 100 kan asarar da ta yi. Ƙasar Nijar da Rasha sun rattaba hannu akan wata yarjejeniya ta makamashin nukiliya na farar hula da haƙar ma'adinin uranium a yin wata ziyara aiki da wata tawaga ƙasar Rasha ta kai a Nijar. Bayan batun makamashi, ƙasashen biyu sun ƙulla yarjejeniya don bunƙasa fannin noma, lafiya da ilimi. Ibrahim Malam ya haɗa mana wannan rahoto.
An sanar da cimma yarjejeniyar ne bayan da tawagar ƙasar Rasha a ƙarƙashin jagorancin ministan makamashinta Sergei Tsivilev ta gana da shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdurrahman Tchiani a ziyarar da suka kawo domin ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu, inda kuma suka ce an nuna musu dukkan waɗansu damarmaki da ke akwai a ƙasar Nijar da Rasha za ta iya taimakawa a kai. Shugaban tawagar ta Rasha ya shaida cewa babban gurinsu shine bunƙasa jin daɗin al'ummar ƙasar Nijar da na Rasha, tare da cewa za su yi aiki ne cikin aminci da mutunci da kuma girmama juna ƙwarai da gaske, inda ya sanar da kullar yarjejeniyar kan makamashin nukiliya na farar hula da kuma haƙar ma'adanan uranium. Ya kuma ƙara da cewa za su sanya tsari na ƙasashe biyu da zai ba su damar aiki tare akan abubuwan da suka sa a gaba domin bunƙasa maganar makamashi, noma, lafiya da ilimi. Kuma za su shirya tsarin horon injiniyoyi tun daga cikin makarantu har zuwa inda za su zurfafa iliminsu a cikin jami'o'in ƙasar Rasha. A nashi waje, shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya yi alƙawalin naɗa wanda zai shugabanci kwamitin gwamnatocin ƙasashen biyu daga ɓangaren Nijar a cikin gaggawa domin sauƙaƙe aiki kan wannan yarjejeniya mai amfani.
To a gaida Ibrahim Malam Cillo, madugun 'yan adawar Kamaru Maurice Kamto ya garzaya kotun tsarin mulkin ƙasar domin ƙalubalantar matakin hukumar zaɓen ƙasar ELECAM na cire sunansa a jerin 'yan takarar da su fafata a zaɓen shugabancin ƙasar na watan Oktoba. Kamto, wanda ya zo na biyu a zaɓen 2018, ranar Asabar ta wuce ELECAM ta cire sunansa a jerin 'yan takarar da ke zaurcin kujerar shugabancin ƙasar bayan da aka samu tagwayen takara a jam'iyyar ta Mani Dem.